Salatan rahman nan da in kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama tashfi, tana ainihin warkan dan muna da jizmana jikunan mu, ko kuma kana warkan muna da jizmana jikunan mu biha da ita wannan salati. Ala kulli abin, bisa kowane irin cuta ko illa. Wa qulubina, kuma ka warkan muna da ciwon nan an maralin, daga wani rashin lahiya, ya ƙuduna, wanda zai nisantar da mu an ka gabarinka. Babu wani mugun ciwo wanda ya fi a raba Allah Da bawa, ko kuma a raba bawa da Allah.
Da bawa. Da Allah.
To babu abin da ya fi wannan illa.
Sirrin samun sauƙi daga rashin lafiya ta jiki da ta zuciya, kai har ma da rashin lafiya ta harkoki, ma'ana na talauci, don shi ma babban ciwo ne, wanda in aka lazumci wannan sirrin, duk wata cuta ta jiki, ta zuciya, ta yanayin gari, ma'ana talauci, Allah zai yaye maka, zai yaye miki cikin ikon Allah, insha Allahu rabbi. Sirri ne mai girman gaske, sirri ne da ke tafiya da salati da ayar Qur'ani da sunayen Allah da kuma istighfari. Amma kafin nan mukan fara da bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Lamba da muka saba amfani da ita shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +2348133332289, ma'ana alama tara plus kenan, 2348133332289. Akar makalla.
Assalamu alaikum. Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai abubuwa daban-daban, sirrika da muka yi bayani wanda suke da alaka da salati. To a yau za mu shiga ɓangaren salatin da ke akan samu sauƙi a abin da ya shafi zuciya da jiki da ma ɓangaren harkoki da al'amura gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
So za mu so mu ji a mataki na farko.
Cewa shi wannan salati, kamar da malam ya bayani, warkarwa ce ga kowane irin cuta ta jismaniya da kuma kalbiya. Abin da shafi zuciya da jiki. To duka zai abu. Sannan ba ma wannan ba kawai da malam ya bayani dai. Abin da shafi talauci, damuwa da sauransu, duk Allah zai yayi. Kamar yadda ayar Qur'ani take ta fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Yursilis sama alaikum midrara. Wa yumdidukum bi kaza har dai zuwa
Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Wannan ya nuna cewa abin da muka faɗa ɗin nan, to shi wannan salatin zai yi ma mutum ya yaye duk abin da ake.
To za mu so mu ji salatin da farko.
Na'am, to gundarin salatin shine yake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin dawa'il qulubi wal ajsami salatan tashfi biha jismana ala kulli aibin wa qulubina an maradin yab'uduna anka wa tasfi biha nafsuna min raini dhunubi wal khadi'a bijahihi indaka wa ala alihi wa sallim. Wannan shine ainihin gundarin salatin.
To fassara.
Fassaran sai yana cewa Allah kai rahamaka bisa ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Yana da wani suna na daban. Mu me ya sunan nashi daban? Dawa'il qulubi wal ajsam. Ɗabi'ansa ta kawo ya samu wannan sunan. Shi wato maganin zuciya ne wadda ta lalace, ya gyara ta ta dawo daidai. Wal ajsam, mai kuma warkar da jikuna.
Jikuna, na'am.
Salatan rahman nan da in kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama tashfi, tana ainihin warkan dan muna da jizmana jikunan mu, ko kuma kana warkan muna da jizmana jikunan mu biha da ita wannan salatin. Ala kulli abin, bisa kowane irin cuta ko illa. Wa qulubina, kuma ka warkan muna da ciwon nan an maralin, daga wani rashin lahiya, ya ƙuduna, wanda zai nisantar da mu an ka gabarinka. Babu wani mugun ciwo wanda ya fi a raba Allah Da bawa, ko kuma a raba bawa da Allah.
Da bawa. Da Allah.
To babu abin da ya fi wannan illa. Shine ainihin babban ciwo kawai da ni gan shi a wani littafi na asrar.
Babban ciwo.
Wata fi kuma ka tace nafsuna. Wato ita nafsu, Wani abu ne wanda ba wannan numfashin kawai da ke fitowa ba, ba shine nafsun ba. Inna dan Alqur'ani ya nuna inna nafsa la'ammaratun bisu'i.
Eh, illa ma rahima rabbi.
To, illa ma Yawa, to saboda haka ita nafsu ɗin nan, Yawa, tana nuni ga mugun aiki.
Cikin surati Yusuf. zuciya.
To saboda haka Allah ya tace muna ita, ma'ana a wanke ta, kuma wanke sumul, babu wani abu.
Tasfi biha.
Daga me za a wanke? Min raini zunubi, dottin nan na zunubi wanda ya kanta ko ya tambo tambo, wal khadi'a, da kuma ainihin kuskuraye da bawa yake wa ma Allah. Bijahin da ka ya Allah, ka yi muna wannan da darajar nan ta manzon Allah wadda take inda ka gunka.
Sallallahu alaihi
Wa ala alihi, kuma Allah kawai da kai rahama da aminci, ka yi rahaman nan ga alayen gidan manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, wannan shine salatin. Kuma a taƙaice yadda ake aikin shine, idan muka ɗauki sunan Allah Kafi, zai ba mu adadi 111. Idan muka ɗauki sunan Allah Shafi, zai ba mu adadi 391. In muka haɗa su zai ba mu adadi 502. To In aka tare wannan ayar da take cikin Suratul Waqi'a, iza waqa kenan, wa amma in kana min ashabil yamin, ita ma za ta ba da adadi 502, 502.
Sai a raba ne.
Ta yi daidai da sunayen Allah nan guda biyu, Kafi da Shafi. Wa amma in kana min ashabil yamin, ita ma za ta ba da 502. To yadda ake aikin, akar makalla.
Yadda ake yin aikin shi ne, bayan mutum ya yi nafila ya gama, ya yi istighfari na mabudi kenan. Hawa yau da yana iya yin shi ma salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Miftahu dai amali in mutum yayi.
Yawa, to
An san bayan sallah nafila raka'a biyu, istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah ɗari ɗari.
Yawa, to in ka gama, kana gamawa, sai ka karanta wannan salatin. Kuma karanta yanzu. Za ka yi shi 251.
251, rabin 500 kenan da biyu.
Yawa, eh.
Shine 251.
Yawa. To in ka gama kuma sai ka karanta ita wannan aya.
Wa amma in kana
in kana min ashabil yamin.
Min ashabil yamin, kafa 251.
251. To sannan sai ka shigo aikin. Shi za sai ka karanta Ya Shafi.
Ya Kafi ya Shafi. Kafa da ɗaya.
kuma 250 Da ɗaya. To sannan sai ka shiga aikin istighfari.
Istighfari.
Dama shine asalin aikin da salatin. Shine asalin aikin da salatin.
Shi kuma nawa za a karanta shi?
Kuma za a karanta shi 12,000 ne.
12,000.
Eh, to ana gamawa, to sai a zo kuma a karanta ita ayar.
Abin Ayar.
250 Ya Kafi ya Shafi 251.
da ɗaya.
Sannan sai a kulle da salatin.
251.
250.
An fara da salatin, an kulle da salatin.
Bihi.